Maraina su riƙa ɗaukar zafi, ko kuma mutum idan ya zo zai yi fitsari, sai idan fitsarin wani ya fito sai wani ya tsaya, ko kuma a'a, wani sai ma ya zo zai fitsarin sai ya riƙa ɗiga kaɗan kaɗan, ba zai fita ba, sai ya je ya daɗe a fitsari, kai ka ce bayan gida yake yi. Wani kuma ba ma wannan ba, sai ya tashi ya gama fitsarin kawai sai fitsarin ya biyo baya. Wani kuma mugun zafi, tsananin zafi, raɗaɗi yake ji idan ya zo zai yi fitsari, sai kaga mutum yana riƙe wuya yana tattakurewa saboda zafin fitsari. To ga magani nan a gonarku, ga magani nan a gidanku. Kullum faɗa ake yi, babban matsalar shine ba kwa haɗawa, sai dai a kira waya a ce malam ya zami kaza. Yanzu wannan tambayar zafin fitsarin, mutane sun yi tambayar nan da yawa, amma kuma mun sha bayani akan wannan matsala ta zafin fitar fitsari. Idan kana son emergency yanzu yanzu, idan a ƙauye kake, iri na ɗan ƙauye ne, ka je ka ebo ararraɓi da kanka, ka zo sassaƙen ararraɓi ka sassara shi ya bushe, ka daka shi ya zama gari. Idan ba ku manta ba, kun san na ce muku garin ararraɓi kar ya saba a gidanka ya yanke babu, ya zama to gidanka akwai garin ararraɓi, don aikin shi ya fi aiki 100. To wannan garin ararraɓin shi ne. Idan kuma a birni kake, je ka wajen masu sai da garin magani na sake-saki da wane ne, ka ce dan Allah su baka garin ararraɓi, kuma Allah da za su baka dan Allah. Wanda suka yi miss wannan dan kansu. To garin ararraɓi ne shine za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In dai matsala ce ta zafin fitsari, fitar fitsari da zafi, ko ya riƙa ɗiga, ko ya daina fita da yawa, to ƙaramin cokali za ka samu, sai ka ɗibi garin ararraɓi, sai a dafa shi da ruwa kofi ɗaya, babban kofi, a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi. In an dafa shi sai a tace shi, sai a bar shi sai ya yi ɗan dama-dama ko ya huce ma, sai ka sha. Da daddare idan ka ci abinci kafin ka kwanta, shi ma a ɗibi garin ararraɓi a dafa shi, a tafasa shi, a tace shi, a bar shi ya huce, ka sha. Kai tsawon wannan wata ɗaya kana yi, bi iznillahi rabbi sai ka yi mana addu'a in dai waɗannan matsaloli ne na lissafa. Fatanmu shine Allah ya ba ku ikon aikatawa, kuma idan kuka aikata yayi aka samu abin da ake so, to ya zama muku wajibi dan Allah kuma ku gaya ma al'umma annabi duk wanda kuka je na da irin wannan matsala, domin a gudu tare a tsira tare, mu samu ladan mu da ku baki ɗaya. Allah ya datar da mu, ya warkar da marasa lafiyar mu. Muna muku fatan alkhairi.